والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 27 ga watan Sha'aban, alif 1447, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 15 ga watan Fabrairu, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekara ta 2026. Allah madaukakin sarki ya haɗa fuskokinmu masu tarin albarka da waɗannan bayan Allah masu tarin albarka a cikin wannan sabon masallaci a cikin wannan unguwa tamu, Nyanya Federal Housing, babban birnin tarayya Abuja. Wannan masallaci, ina farawa da addu'a, Allah madaukakin sarki ya sanya mu wannan masallaci albarka. Wannan masallaci, Allah madaukakin sarki ka ɗaukaka darajar shi da raya wannan masallaci a bisa karantarwar Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya gina wannan masallaci, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya sanya masa a mizani. To, su wa za su raya masallaci? Da mu da ku ne duka. Shi kuma wannan aikin na masu tsoron Allah ne. Shi mai dukiya ya sa dukiyar shi ya gina. Ko kuma bayan Allah da kuke sallah, musamman waɗanda suke kusa da gidajen suke kusa da masallaci, to dole kuma ku ba da taku gudunmuwar. Gudunmuwar da za ku bayar, na farko, ƙoƙarin sallah a wannan masallaci. Na biyu, ƙoƙarin kiyaye tsaftace wannan masallaci. Na uku, ƙoƙari idan ana karatuttuka a wannan masallaci, ku dinga ba da gudunmawa da halartar irin waɗannan karatuttuka. Shi ne abin da ake buƙata a wajen ku. To, babban gudunmawa kuma kai da zaka ba ma rayuwarka shine ka yi ƙoƙari ka yi wannan ibadar taka bisa yanda Allah madaukakin sarki ya karantar da kai, bisa yanda sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ce kai wannan ibadar. Domin sharaɗin karɓan kowane irin aiki da kuka sani shine al-ikhlas wal mutaba'a. Wannan aikin na farko kai shi domin Allah, sannan na biyu wannan aikin ya kasance ya dace da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan kai wannan, kai abin da ya dace. Idan kai wannan, ka ɗora rayuwarka akan tafarki wanda yake madaidaici. Da fatan Allah ya datar da mu. To, na zaɓi in tunatar akan abin da ya shafi watan Ramadan. Tunatarwa kuma ba za mu ɓata lokaci sosai ba, saboda Ramadan ya riga ya karato, muna dab da ƙofar shi. Yau 25, a yau 27. Ga kwata-kwata idan Allah madaukakin sarki ya raya rayuwarmu, saura kwana nawa? Saura kwana 3 kacal mu tarbi wannan babban baƙo. To wannan babban baƙo da muke fuskantar shi, kowa daga cikinmu a cikin tunaninsa, a cikin zuciyarsa, yana ji cewa ga wani babban baƙo, ya zai yi da shi. To, wanda yake so ya rabauta, wanda yake so ya samu lada wanda yake mai girma, wanda yake so ya samu lada wanda yake mai gwaɓi, babban abin da zai yi a wannan makaranta, a wannan wata mai albarka, shine ya yi ƙoƙari ya yi wannan ibadar tasa domin Allah. Ya yi ƙoƙari ya yi ibadar Ramadan domin Allah, sannan ko bawa ya yi ƙoƙari ya ji tsoron Allah. Babban saƙon kenan. To idan ka ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, to.
To ka aikata abin da ake so ka fuskanci watan Ramadana da shi. Allah madaukakin sarki a cikin littafinsa mai girma yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah madaukakin sarki ya wajabta azumi akan ni da kai da kowa da kowa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya wajabta akan al'ummomi da suka gabata. Allah madaukakin sarki ya ce idan kuka yi wannan azumin za ku samu rabo na tsoron Allah, shine la'allakum tattaqun. To abin da ake so mene ka rabauta da shi shine mene? Tsoron Allah. To tsoron Allah ko yana kasancewa a kowane lokaci da zamani. Kafin watan Ramadana za ka yi ƙoƙari ya zamto ka nemi gafarar Ubangiji. Za ka yi ƙoƙari ka tuba daga ayyukan asha. Sannan za ka yi ƙoƙari ya zamto a cikin rayuwarka akwai aikata ayyuka na gari. Akwai aikata ayyuka na gari. Lokacin kuma da watan Ramadana ya shuɗe, to za ka mene? Lokacin da watan Ramadana ya zo, bari mu ɗauki ya zo kafin ya shuɗe, me za ka yi? To za ka yi ƙoƙari ka kiyaye wannan wata da ayyuka na gari, sallah akan lokaci, sallolin nafila, azumin shi karan kansa, ba da zakka ga wanda yake ba da zakka lokacin Ramadana ga wanda Allah ya ba shi iko, sadaka ga mawadata, kyautatawa maƙota, ƙoƙarin sauran karatuttuka da ake yi irin waɗannan, raya dararrakin watan Ramadana da salloli, yawaita karatun Alƙur'ani mai girma, sadar da zumunci, ƙoƙarin zama da mutane lafiya da nisantar cutar da su, mu'amalarka da mutane ta kasance mu'amala mai kyau, a cikin kasuwancinka ya kasance kasuwancinka babu cuta ba cutarwa, ba ka rage ma'auni yayin da ya zamto kana sai da siga, saboda kaga watan Ramadana ya zo barka cuci bayan Allah. Wake in zaka sayar baka ƙoƙari ka ha'inci mutane, kai kana so a baka cikakke, su kuma ka ba su wanda yake ba cikakke ba saboda ka tara kuɗi. Ita watan Ramadana ana so a mene? A fuskance shi da aikata ayyuka na gari. Allah madaukakin sarki ya kawo rayuwarka ka kai gama watan, wallahi ba ƙaramar daraja bace ba, kuma dama ce ta rayuwa in baka sani ba. Talha ibn Ubaidillah, ɗaya daga cikin sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kawo wata kissa wacce take mai ban mamaki. Mutane ne guda biyu, dukkan su masu ƙoƙari akan abin da ya shafi addini. Ɗaya daga cikin su aka je yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah Maɗaukakin sarki, yi ƙoƙari iya nasa a wajen wannan fagen yaƙin, fagen daga, har ta kai ga aka kashe shi. Su biyu ne. Ɗaya daga ciki shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya raya rayuwarsa har ya kai shekara mai zuwa. Talha bin Ubaidillah sai ce sai mafarki. Da ya yi mafarki sai ya ga wanda ya jinkirta a duniya, aka masa jinkiri a duniya, ya shiga gidan aljanna kafin wancan. Sai suka yi mamaki. Suka zo suka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suka ce masa fa ga abin da ya faru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, akan me kuke mamaki? Shi wannan Allah madaukakin sarki bai jinkirta masa rayuwa ba? Sai ya jinkirta masa rayuwa. An ba su tsawon shekara guda. Shekarar nan da aka ba sa ya yi ƙoƙari ya azamci watan Ramadana ko bai yi ba? Yayi. Ya yi salloli na farilla ko bai yi ba? Yayi. Ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Kaga daga cikin damar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mene? Ya yi azumci watan Ramadana ko bai azumta ba?
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da wannan aiki na alkhairi ya gabaci wancan a cikin gidan aljanna. To ashe kaga dama ce Allah ya baka. Babba ma kuwa a ce rayuwarka ta kai zuwa ga wannan lokaci. To kai kuma sai ka yi ƙoƙari ka ɗauki wannan wata da muke fuskanta na Ramadan kamar shi ne watan Ramadan na ƙarshe a cikin rayuwarka. Ka ɗauke shi ya zanto kamar wani watan Ramadan kake na ban kwana. Wannan wata na Ramadan ka ɗauke shi kamar ban kwana kake wa duniya cewa zaka batta. To wannan zai baka damar ka tsaya ka bauta wa Allah madaukakin sarki da kyau. Za mu yi kiyasi da hadisin Abdullahi Ibn Umar. Hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi Abdullahi Ibn Umar yake cewa wata rana akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi mankibayya faqala kun fi dunya ka'annaka gharibun aw 'abiru sabil. Wa kana yaqul idha amsayta fala tantazir as-sabah wa idha asbahta fala tantazir al-masa wa khudh min sihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Kiyasi akan wannan a kowane lokaci ma a rayuwarka. A cikin wannan hadisi Abdullahi Ibn Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dafa kafadarsa sai ce masa ya Abdullah, sai ya tsaya ya saurara domin ya saurari annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce masa mene? Kun fi duniya ka annaka gharib. Wannan gidan duniya da kake cikinta, to ka kasance a cikinta kamar bako. Kaga bako ai kana sa rai idan ya zo gidanka zaka ce ai wannan bako ne, wataƙila kwana ɗaya zai yi, kwana biyu, kwana uku, sati ɗaya ya tafi abin shi. In ma wata ne zaka ce ai wata kawai zai ya tafi a wajen shi, ya tafi abinsa. To haka ake so ka yi rayuwarka ta duniya ma, ka zamto kamar bako a cikinta. To bayan wannan Abdullahi Ibn Umar sai kasance yana cewa wa khudh, me yake da suna, wa kana yaqul, ya kasance yana cewa idza asbahta fala tantazir masa. Idan ka waye gari kada ka jira ka kai yamma. Wannan kada ka jira din zai baka damar ka kiyaye sallah akan lokaci, zai baka damar ka kiyaye amana idan aka baka ita, zai baka damar ka kyautata wa hakkin makotaka, zai baka damar mu'amalar ka ta zanto mu'amala ta islamiyya, babu cuta, ba cutarwa, ba gara, ba zago. Amma idan ya zamto kai kullun tunaninka duniya, akwai wanda shi wallahi kullun tunaninsa duniya, bai ma tunanin mutuwa kwata-kwata, bai ma sa mutuwa a cikin lissafinsa. Shi kullun ƙoƙari yake yi tunanin cewa ai za a samu miliyoyi kaza a tana, za a samu musamman a nan Abuja. Wannan lafi saboda ya kwan biyu ma bai ga mutuwa ba, sai ya ɗauka kamar ma ba a mutuwa. Yana cikin masu kuɗi, yana cikin dana sha kawai, shi ba ruwansa, yaki halak yaki haram, a ta tara dukiya ta kowace hanya. Amma idan mutum yana tunanin mutuwa fa, wallahi zai dinga kiyaye hakkin Allah. Ya ce wa idan asbahta fala tantazir masa. Idan ka kai safiya ta yi, to kada ka yi tsammanin cewa za ka kai yamma. Idan kai kai yamma, kada ka yi tsammanin cewa lallai za ka kai safiya. Wannan bako da muke fuskanta wata guda ne kawai. Wata rana sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau munbari, sai suka jiyo shi yana cewa amin.
Da ya ce amin, sai ya dakata, sai ya ƙara hawa. Da ya ƙara hawa, sai ya ƙara tsayawa, sai ya ce amin. Ya ƙara gaba, ya ƙara tsayawa, sai ya ce amin. To sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da neman alkhairi. Duk sanda suka ga wani abu da zai amfane su a duniyarsu da lahirarsu, ƙoƙari suke su fuskanci wannan abu. Sai suka ce, ya annabin Allah, ai mun ga da ka hau kan mambari ka ce amin har sau uku, me dalilin da yasa ka ce amin? Ya ce mala'ika Jibril ne ya zo masa. Da ya zo masa sai ce, to daga ciki duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya raya rayuwarsa ya kai watan Ramadana, bai aikata wani aiki na gari ba wanda Allah zai gafarta masa ya shigar da shi wuta, ya shigar da shi gidan aljanna. Bai aikata aikin da zai shigar da shi gidan aljanna ba, ya aikata aikin da za a shigar da shi gidan wuta. Ya ce to Allah Maɗaukakin sarki ya nisanta shi. Ya ce ka ce amin, annabi sai ce amin. Kaga a nan fa wallahi mu bi hankali, wallahi mu kiyaye, ba abun ba na wasa ba ne ba. Ka kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda bai aiki na gari ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam kwata kwata bai masa fatan alheri ba. Shine abin da hadisin ke karanta da mu. Kofofi na alkhairi a cikin watan Ramadana suna da yawa. Wanda Allah madaukakin sarki ya bashi dukiya, ya fitar da dukiya ya ciyar da talakawa, ya fitar da dukiya ya shayar da talakawa. Kada dukiyarka ta zama kai ka zamto dan mako, dukiyarka san ba ta amfani a wajen da yake akwai addini, sai inda yake akwai sharholiya. Akwai wanda shi inda duk inda yake akwai sharholiya nan dukiyar shi take. To sannan kuma ka sani duk abin da ka ciyar na alkhairi zaka samu ladansa a wajen Allah. Wama anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Sannan Allah zai dawo maka da shi. Ka bayar, can sai kaga Allah ya dawo maka da shi. Shin kai baka taɓa gwadawa ba a cikin rayuwarka? Ka ɗauki kuɗi ka bayar, Allah ya dawo maka da shi a ranar. Sai ka dinga mamaki. Ni dai wallahi na taɓa gwadawa. Wata rana na ɗauki wani kuɗi na ce to gashi. Wallahi a ranar Allah ya dawo min da kwatankwacin su. To ya kamata mu kiyaye. Sannan kuma mu sani cewa kowane yini, kowace safiya, mala'iku na Allah Maɗaukakin sarki suna saukowa ƙasa, suna yi wa masu dukiya fatan alkhairi. Ina ga a watan Ramadan. Ɗaya daga cikinsu yana cewa duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa yake cire dukiyarsa ya bayar saboda Allah, zai ce Allah ka ruɓanya masa dukiyarsa, Allah ka mayar masa. Mala'ika yana maka fatan alheri ma addu'a wannan kowace rana. Shi yasa ake so idan kana da hali kowace rana ka ɗan yi ƙoƙari ka yi sadaka ko da ɗan ƙanƙanin abin da Allah ya baka. Shi kuma wanda yake mai rowa, wanda yake baya bayarwa, ba mala'iku da Allah ba sa masa fatan alheri. Shi kuma wancan mala'ikan yana cewa ya Allah ka sa ya asara. Ka hau mota kan zaɓe mai ta miliyan 100, mala'ika yana maka addu'a yana cewa Allah ka sa ya yi hatsari saboda bai ba da kusisi. Eh to kai asara, kai mota ta lalace kina yi. Ai a fili ki. Amma idan kana bayarwa, sanadiyar addu'ar mala'ikun Allah, sanadiyar addu'ar bayan Allah, sanadiyar ka aikata abin da Allah yake so, sai ka ga buɗi kan buɗi. Allah madaukakin sarki ya buɗa mana. Abu na gaba, lallai mu yi ƙoƙari mu ba sallah muhimmanci a wannan wata. Nabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa dukkan wanda yayi sallah a cikin wannan wata na Ramadana, sallah ta tarawih, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, yana mai imani da Allah madaukakin sarki da neman lada a wajen Allah madaukakin sarki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an kankare masa abin da ya gabata na zunubansa. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya tsaya ma daren Lailatul Qadr yana mai imani da Allah madaukakin sarki, yana mai kirdadon lada a wajen Allah madaukakin sarki, to Allah madaukakin sarki ya kankare masa abin da ya gabata na zunubansa. Daren Lailatul Qadr kun san yaushe ake neman ta? A cikin watan Ramadana. A cikin watan Ramadana ma a cikin kwanaki na mene? Na wutiri. Ko ranar 21, ko ranar 23, ko ranar 25, ko ranar 27, ko ranar 29. To kaga wanda yake mai dabara sai ya yi ƙoƙari dukkan waɗannan kwanakin ya tsaya. Kamar haɗa kwanaki 10 kawai ka tsaya gaba ɗaya a ciki. Kwanaki 10 ne fa kawai a cikin shekara. Kaga in kai ƙoƙari ka tsaya a cikin waɗannan kwanaki 10 da kai da iyalanka kana neman alheri, sai ka ga mene? Sai ga Allah ya sa ka dace. Kuma daren Lailatul Qadr Allah madaukakin sarki ya gama cewa ya fi watanni 1000 alheri. Inna anzalnahu, Qur'ani mai girma a cikin watan aka saukar da shi. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Bayan wannan, mu yi ƙoƙari mu yi riko da Alqur'ani mai girma. Ata Ramadan mazra'atul ibadi litatahiril qulubi min al-fasadi. Watan Ramadana ya zo, watan Ramadana wata ne na girba na bayi domin ka tsarkake zuciyarka daga dukkan wani fasadi. Wannan wata, wata ne na Alƙur'ani, a ciki aka saukar da Alƙur'ani mai girma. Allah ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wa man shahida minkum ash-shahra falyasum. Allah ce watan Ramadana wata ne na Alƙur'ani mai girma. Wata ne da Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Shi kuma Alƙur'ani yana rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Sai Allah ce wanda Allah ya sa ya kai wannan wata to ya ƙoƙari a azumce shi. To ka ba ma rayuwarka lokaci, ka ba mu Alƙur'ani lokaci ka ta karanta shi. Babu dare ba rana. Sannan ka yi ƙoƙari ka ba ma Ramadan lokaci fiye da komai a rayuwarka. Wani kullum zaka je yana ba da uzurin aiki, musamman a nan Abuja. Ƙarfe 5 ana idar da sallar asuba, wani kafin asuba ya fita wai zai tafi aiki. Aikin wajen aikin ma su fahimci cewa kana ibada. Wallahi har abokan gaban musulunci sun wata idan lokacin ya kama suna fahimtar cewa lalle wata mai albarka ya kama. Shi yasa ku ga wasu daga cikin tashoshi waɗanda suke gaba da abin da kake yi, suke faɗa, suke hassada da ibadar da kake yi, sai a shagaltar da kai da wani abu wanda yake mara amfani. Sai a kawo series, film na series wanda yake mara amfani, sai ya shagaltar da kai, ka dinga cewa ka ina so in kai waje kaza, ka ina so in kai waje kaza. Har ka shagaltar da kanka ka manta da cewa kana Ramadan, ka kasa ka tsaya kai abin da ya kamata. Ko ka ce kai zaka je kallon Champions League, ko ka ce kai sai zaka je kallon La Liga, ko ka ce kai zaka je kallon Premier League, zaka je kallon Bundesliga. Wani sai tsaya tun ƙarfe 1 yana kallon ball har zuwa magariba. In ya gama kuma ya fito ya je ta musu. Can daga baya sai ya zo ya haɗa salloli. A haɗa magariba da isha'i, a haɗa azahar da la'asar. To ya ku bayin Allah, a takaicen takaitawa, wannan wata da muke fuskanta wata ne mai albarka, wata ne mai daraja, wata ne na rahama ta Ubangiji, rahama ta Ubangiji take sauka, wata ne da Allah madaukakin sarki ke fitar da mutane daga wuta ya shigar da su gidan aljanna. To ya kamata ka nemi aljannar Allah, mu nemi aljannar Allah a cikin wannan wata. A taƙaice kenan. Kuma ba kai kaɗai ba, ka haɗa da iyalanka. Ko abincin gidanka ya zanto idan da kai da kai sai iyalanka, ya zanto ka ƙara cikin watan Ramadana. Ka yi ƙoƙari ya zanto aƙalla akwai wasu wanda kake iya warewa kake ba su abinci a cikin watan. Kai ma kake neman lada a wajen Allah. Mu yi ƙoƙari. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abin da na faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada.
Da na yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya fi mana. Wannan masallaci Allah ya sanya albarka a cikin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya raya wannan masallaci da ambato na Alƙur'ani mai girma da kuma ambato na sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا في أمورنا كلها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا.